Rahim. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A yan uwa musulmi, shugabanni na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, musamman a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da kuma a Sheikh Abdullahi Balalau daga Taraba ko kuma daga Adamawa, da kuma a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo da a Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo da a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da kuma a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Sakatare General, 'yan majalisar mu da dattibai na wannan ƙungiyoyi guda biyu, wato Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina da kuma Sheikh Usman Isa Taliyawa, Sheikh Habibu Yahaya Kaura da sauran dattijawa waɗanda suke gaba gare ni na shekaru. Ina so yi amfani da wannan rana 1 ga watan Ramadan domin in kira ku da 'yan majalisan ku gaba ɗaya, musamman ɓangarorin agaji guda biyu waɗanda suke jagoran 'yan agaji, da ɓangaren Izala da ake ce ma Jos da ɓangaren Izala da ake ce ma Kaduna. Ina roƙo gare su saboda Allah da kuma girman Allah da a sake dawowa teburin sulhu, a sake zama na musamman saboda shawara na sake nazarin yadda za a haɗe ƙungiyoyin nan guda biyu na tarayyar Najeriya don mu zama abin koyi ga duniya gaba ɗaya. A dalilin wannan baraka namu ya sabbaba ƙasashen nan na ƙota na Afirka su ma suna can suna ta rabuwa. In mun yi magana sai su ce ai mu da uwaye ba mu haɗa kanmu ba balle su. Saboda haka yasa na ga in ma haɗa ƙungiyoyin nan biyu ta gagara, to ina roƙo da mu fara da hitowa da wani tsari kowane wata 6 cikin watannin shekara da mu zauna mu yi wa'azi guda ɗaya wanda zai haɗa ƙungiyoyin nan biyu, kowa yana nan akan tsarin shugabancinsa. Bayan kuma cikon shekara wata 12 mu sake yin wani zama domin tattaunawa, mu yi wa'azi guda, kowa yana kan tsarin shugabancin shi. Baya ga haka, in muka ci gaba da haka lokaci ya yi ta tahiya, to zai sa mu ƙara sabawa da juna, mu ƙara yaƙar sheɗan, mu kuma ƙara sanyaya zukatanmu. Ya a ce babu sanda muke haɗuwa mu yi taro, ko da so ɗaya ne, ya kamata muna haɗuwa mu yi taro guda ɗaya don mu ga cewa mun ƙara samar da sassauci da kuma fahimta tsakanin ƙungiyoyin nan guda biyu. Wannan ina roƙo, ko da yake na sauka daga kujerata na ciyaman na Najeriya na restructuring na wannan ƙungiya Kaduna da Jos, amma dai hawa yau ina cikin damuwa da ɓacin rai da kuma abin nan tunanin zuci na ba mu son mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu wannan baraka su ci gaba da tahiya kanta. Don haka ko da ba mu iya haɗe ƙungiyoyin, amma ai muna iya yin wani abu na mu haɗu wuri ɗaya, mu dinga taro lokaci-lokaci, mu yi wa'azi wuri ɗaya, mu yi mitin wuri ɗaya, a gaisa da juna. In an tashi kowa ya koma ma ƙungiya ta yi. Kowannen ɗaya muka samar, ai mun dai rage a fitina. Kamar yadda kuka sani, wancan haɗewa da ƙungiya ta yi ta samar da jaye kahirta juna da rashin sallama da juna, sai dai wawaye waɗanda suka rage. Kowa yanzu in ya gamu da wani yana gaida shi, ana bin juna sallah, ana yarda da cewa kowa musulmi ne. Ai kun ga an ci gaba. To yanzu in muka sake fitowa da wani tsari wanda za mu dinga haɗuwa sau ɗaya a shekara ko sau biyu a shekara ko sau uku a shekara, kuma za mu ƙara a nuna kuwa da ƙarfi na musulunci da kuma sassauta gaba da haɗin kai tsakanin al'umma. Muna roƙonka Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ka haɗa kanmu a kan gaskiya. Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka yi mana jagora. Kuma ina kira ga mabiya Da don Allah su sa baki ta harshe mai kyau, kada su ƙara ingiza kururuwa da ingiza yawan ɓaraka da gaba a cikin al'umma. Su mabiya su ma su yi haƙuri, su bi sawu, su taimaka wurin shawarwari da kuma tuntuɓar juna, don babu dai wanda ya nasara. Kowane ɓangare bai kasa haɗuwa da damuwa ba ɗaya ko biyu tare da shi. Ashe kenan in dai jama'a sun haɗu, to damuwa kuma dole akwai ta. Don haka sai a yi haƙuri mu dai samar da wani abu mai kyau wanda za mu iya barin tarihi ga duniya ga baki ɗaya. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai bayan Ramadan insha Allah in muna da yawancin rai, in kuma lokaci yayi, Allah ya haɗa mu ranar alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goodbye.